Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Bayan wata ɗaya da muka yi tare, abubuwa sun faru. Yaya Hakim mutum ne mai ƙaunar iyalin shi da tattalin su. Soyayya muke gudanarwa mai tsafta da kuma burgewa, wacce kowane couples ke da burin gudanarwa. A gajiye muka dawo daga UK, na kalle shi tare da watsa mishi ƙaramar harara, ya ce, "Afwan baby." Ban ce komai ba muka shiga gida. Ina zama wayata ta fara ringing. Mama ce ke kira na, sai na kalli Yaya Hakim da ya ƙwaƙume ni tare da tura kanshi daga jikina, na ce, "Barka da yamma mama, fatan kuna lafiya, ya mutan gidan?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya mai gidan?" Na ce, "Lafiya ƙalau." Ina kare fuskata da ɗaya hannuna. Ƙoƙarin kissing ɗina yake, na yi saurin miƙewa. Taku biyu zuwa uku na yi, na ji ya jawo ni na koma kan kujera babu shiri. Da ƙyar ya bari na gama wayar da mama, ya ci gaba da tsokana ta. Mafi yawan lokuta ina mamakin yadda yake da tsokana sosai. Tamkar ba Yaya Hakim ɗin da na sani ba, mai ɗaure fuska wanda ko murmushi bai fiye yi ba. Admission letter ɗina ta Nile Turkish ya miƙo min. Sai na saki baki ina kallon ikon Allah. Last week har fushi ne da shi saboda maganar makaranta. Sai gashi yanzu da admission letter. Na karɓa ina dubawa, medicine suka bani kamar yadda nake so. Already ya biya komai gaba ɗaya na year ɗin har na gama. Hawayen farin ciki ne ya zubo min, na rungume shi ina faɗin, "Na gode, na gode sosai mijina. Allah ya ƙara buɗi da kuma arziki mai amfani. Allah ya ƙara mana zaman lafiya ya kuma ba mu zuri'a mai albarka." Ya ce amin tare da sassauta riƙon da na yi mishi, ya ce, "Na ƙagu na ganki da ciki." Na yi saurin kawar da fuskata cike da kunya. Ya ci gaba da cewa, "Ni ban ma yadda da ke ba. Anya babu mini Sultana a cikin kuwa?" Na waro ido waje na ce, "Haba dai, babu komai." Ya ce, "How sure you are?" Na ce, "100." Ya yi ƙaramin murmushi sannan ya ce, "Za mu gani." Washe gari da misalin ƙarfe 10:30 na safe muka gama shiryawa. Sanye nake da straight jeans sky blue sai white riga, wadda ta sako min ƙasa ta baya. Ta gaba kuma ta tsaya gaba da hantsar wandon. Sky blue veil na yafa, na saka black snake printer, sai heels da black color jaka. Sai na sa glass ɗina black color. Sosai na yi kyau mara misaltuwa. Ta mirror na hango ya Hakim ya kalmashe hannu a ƙirji yana kallo na. Sanye yake da sky blue ɗin jeans da riga fara. Ya ƙaraso cikin ɗakin yana cewa, "My beautiful baby. Kin yi kyau fa sosai, za mu iya tafiya?" Na gyaɗa kai sama sannan na ce, "Kalle ka kai ma handsome." Ya riƙo hannuna muka fita daga gidan. Nnamdi Azikiwe International Airport muka wuce. Cike da burgewa mutane ke kallon mu, muka gama check in. Cikin ƙanƙanin lokaci jirgin mu ya tashi zuwa United Kingdom. Muka sauka a birnin London. Yau ne rana ta farko da na fara zuwa ƙasar. Kallo ɗaya na mata na tabbatar under development yana damun Africa, most especially Nigeria. Wato Turawa sun ci gaban ban mamaki, wanda ba za mu iya kamo su ba a shekaru ƙalilan. Rage tsawon shi Yaya Hakim yayi, ya ɗora bakin shi a saman kunne na ya ce, "Tunanin me kike yi?" Na ce, "Tunanin Afirka da kuma ƙasar mu ta gado Nigeria. And is under development." Ya ce, "Gaskiya dai lamarin ƙasar mu sai addu'a." Heathrow International Airport muka sauka. Na zuba idanu ina kallon airport ɗin cike da burgewa. Ta haɗu iya haɗuwa, abin sai wanda ya gani. Cab muka ɗauka zuwa Melia Hotel International, inda Yaya Hakim ya mana booking. Wa ya ga aljannar duniya? Sosai na buɗe idanu nake kallon garin gwanin ban sha'awa har muka ƙarasa. Ya kama mana suite room, one bedroom, toilet da kuma kitchen. Ni ce na fara shiga na wanka da alwala, na shirya cikin wata bubuna na material pink color. Ina jiran shi ya mana jam'i. Rayuwarmu ta zama abin sha'awa ga mutane masu yawa, domin a gaban kowa Yaya Hakim ke nuna min tsantsar ƙauna da kuma kulawa. Mun yi yawo sosai a UK, sannan ya siya mana kayan ban mamaki muka turo su. Ya zama fitilar da ke haskaka baƙaƙen darare na. Ina gode wa Allah, mijina is just the best among the best. Kwanan mu 10 a London muka fara shirin tafiya Dubai. Yaya Hakim ne ya shirya mana kayan mu lokacin ina baccin gajiya da ya tara min. Yana cikin aikin ne kiran Ammi ya shigo wayar shi. Sai ya saka wayar a speaker ya gaishe ta cike da matuƙar girmamawa da kuma farin ciki. Jin muryar shi ta ce, "Ina ‘yata? Fatan komai lafiya." Sai ya kalli ni tare da sakin murmushi yana tuna taron da muka gama kafin bacci ya ɗauke ni. Ya ce, "Lafiyar ta ƙalau, bacci take yi." Da ɗan mamaki Ammi ta ce, "Sau uku muna magana da kai, kullum idan na tambayi Sultana sai ka ce tana bacci. Sai daga baya nake ganin kiranta." Sai ya kalli agogo ya ga ƙarfe 1 ta kusa. Shi ma ya lura da yawan baccin nata, amma bai kawo komai ba cikin ran shi. Kawai dai ya kawo lafiyar ta ƙalau ne.
Ammi ta ce, dama ban ce ba ta da lafiya mai mata ba, amma dai ina tunanin wani abu. Dariya yayi ba tare da ya ce komai ba. Ammi ta ce, lallai Hakim ka ci dubu. Ya ce, da na yi me? Dariya fa kawai na yi. Ta ce, ƙaniyarka kai, idan ta tashi ka faɗa mata ta kira ni. Ya ce, Ammi, don Allah kar ki kashe wayar, kin ji? Ta ce, me yasa ba zan kashe ba, me za ka faɗa min? Ya ce, don Allah mu yi fira. Cike da mamaki take sauraron Hakim ɗin kafin daga bisani ta ce, dama ku biyu nake son faɗa mawa. Cike da zaƙuwa ya ce, me ya faru? Ta kalli Daddy da ke gefe yana ƙunshe dariya ta ce, an sa date ɗin bikin Aliyu da Farhana. Ta faɗa tana wurga ma Daddy filo. Hakim ya ce, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kamar Farhan ɗin daga maternal side ɗinsu ko? Ta ce, eh, sai an jima. Ya ce, Ammi, why are you in haste to end the call? Hakim ɗinki ne fa. Ba tare da ta ce komai ba ta katse wayar tana ƙara cillawa Daddy filo. Ya cafke yana ci gaba da mata dariya son ran shi kafin daga bisani ya rungume ta tsam a jikin shi. Yana gama haɗa kayan ya hauro gadon ya kwanta, ya jawo ni na kwanta a jikin shi sosai. Lips ɗin shi ya ɗora a kaina ya fara kissing ɗina. A cikin bacci na ji hakan, sai da hakan ya sanya na yi motsi kaɗan tare da juyi. Dole ya saki bakin na yana kallo na. A hankali na buɗe idanuwa na wanda suka yi min nauyi, na sauke su akan fuskar Yaya Hakim wanda yake sakar min murmushi. Sai na miƙe zaune ina shafa gashina wanda yake a barbaje ko ribbon babu. Na wurga mishi kallon tuhuma, sai yi saurin ɗauko ribbon ɗin ya tsaya a bayana yana tattara gashin ya yi min packing. Sai a lokacin ya ce, baby, Ammi na neman ki. Ta ce wai kullum ta kira kina bacci. Murmushi na ce, bari na kira ta, amma dai da farko yunwa nake ji. Ya ce, baby, ba mun gama cin abinci ba kika yi bacci? Na ce, shi ne kuma ba zan ƙara neman wani ba? Afwan, ya ce tare da miƙewa ya yi warming ɗin abinci. Sai na sauko daga kan gadon ina kallon jikina a mirror. Har vest ce a jikina sai three quarter white colour a jikina. Wayata da ke kan side drawer na ɗauka. Na kira lambar Ammi tare da komawa kan gado na zauna. Bayan mun gama gaisawa ne ta ce, ɗazu na kira aka ce min kina bacci. Haka jiya da shekaran jiya. Sultana, akwai abin da ke damun ki ne? Kina experience wani canji a jikinki ne? Na ɗaga kai alamar tunani sannan ce, eh, amma ba masu yawa ba. Ina yawan bacci sai cin abinci da ya ƙaru. Cike da farin ciki hawaye suka zubo ma Ammi. Allah mai girma da iko kenan. Yau Hakim ɗinta ne ya zama magidanci wanda nan da 'yan watanni za ki haihu. A take ƙuruciyar shi ta dawo mata. Tabbas tana ganin sauran faruwar wasu al'amuran. Ni ce na katse mata tunanin ta hanyar faɗin, ya mutan gidan su Goggo Magari daga nesa? Ta ce, tana nan ƙalau, an sa date ɗin bikin Aliyu. Yanzu gaba ɗaya kanmu ya ɗau caji, nan da wata 2 za a yi insha Allahu. Na ce, Allah ya kai mu lokacin ya tabbatar da alkhairi. A daidai lokacin ya Hakim ya shigo ya ce, baby, ga abincin. Na rintsa idanu cike da kunya domin tabbas Ammi ta ji. Kafin na yi magana ya ce, baby, ko na baki da kaina ne? Ai ban san lokacin da na kashe kiran ba, ina wurga mishi harara. Sai ya tallafa fuskar shi kalar tausayi. Ya ce, o ni bawan Allah na baby. Me a cikin wannan kalmar? Sai na ware hannu shi kuma ya matso muka yi hugging ɗin juna. Yana bani abinci yake murmushi. Sai na dinga zubar da hawaye. Hakim na min so mai tsanani wanda ba zan iya misalta shi ba. Da lips ɗin shi ya yi amfani ya lashe hawayen nawa wanda yake bala'in so kuma yake da mararin kasancewa a cikinsa a koda yaushe. Haƙiƙa love is the sweetest feeling ever. Rana haka muka wuni muna bayyana ma juna soyayya mai tsayawa a rai. Washe gari za mu wuce Dubai. Da yake jirgin yamma ne, hakan ya ba mu damar bacci sosai saboda yadda muka tara kanmu gajiya. Sai bayan sallar asuba muka kwanta. Kiran sallar azahar ne ya tashe mu. Na duba wayar bayan ta idar da kiran ina kallon Yaya Hakim wanda ke baccinsa. Wanka na shiga, ina fitowa na gan shi zaune a bakin gado yana kallon hanyar toilet ɗin. A kan kujerar mirror na zauna, har lokacin kallo na yake. Na ce, good morning Mr. Kallo. Ya yi murmushi sannan ya ce, morning my love. Fatan kin tashi lafiya. Na ce, lafiya ƙalau, ina mayar da hankali na ga abin da zan yi. Cream ɗina na buɗe na fara shafawa. Ta mirror na ga tahowar Yaya Hakim dab da ni. Cream ɗin ya fara ɗauka ya mayar kan gado sannan ya je ya sunkuce ni ya ɗora ni a kan gadon. Babu zato ba tsammani ya warware towel ɗin ya shafa min mai. Motsin kirki ma kasawa ne, sai kawai na ba da kai bore ya hau. Da ƙyar Yaya Hakim ya rabu da ni na shirya, shi kuma ya shiga wanka. Cikin wata farar abaya na shirya mai kyan gaske. Ina cikin fesa turare ya fito ya zauna a gefen gado. Tare da jawo ni na faɗa jikin shi, na fahimci me yake nufi sai kawai na miƙe na ɗauko lotion ɗin na dawo tare da yi ma kaina masauki a kan cinyar shi. Mun daɗe muna shafa man saboda ba iya man kawai aka shafa ba. Mun sha soyayya sannan ya shirya cikin farar jallabiya kamar Balarabe. Haka ya fito muka tafi cike da kewar London muka wuce airport. A cikin jirgi na fara jin wani iri. Cikina na ji yana min wani iri, ga wani ciwon kai da ke damuna. Na kalli Hakim wanda shi ma kallo na yake yana nazari a kaina.
Shi ma ya fahimci kamar bana jin daɗi. Kafin ya ce wani abu, wani mahaukacin amai ya taso min. Da sauri na miƙe ne hanyar toilet da yake a first class muke ciki. Komai ya yi haɗuwar ban mamaki. Biyo baya na yi da sauri ya shigo lokacin na amai da duk abin da ke cikina. Sai ajiyar zuciya da nake mayarwa. Cike da tsantsar tausayawa ya ce, "Sannu baby, sannu my love." Ya faɗa tare da ɗora hannun shi ya ɗebo ruwa ya wanke min fuska da shi. Wani irin weakness nake ji, na tafi low kamar zan faɗi. Ya yi jarumtar taro ni ya rungume ni muka koma seat ɗinmu. Ya riƙe ni tsam a jikin shi yana min sannu second by second. Yana kissing ɗina. Komai zai zama daidai. A hankali wani zazzaɓi ya saukar min. Na riƙe hannun shi sosai ina furzar da zazzafar iska. Ya ce min sannu ya fi sau dubu. Gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, baya cikin nutsuwar shi. Da dabara ya fara feeding ɗina, ina ci ina yamutsa fuska. Tun kafin abincin ya sauka a cikina ya fara dawowa. Haka muka koma toilet na mayar da abincin tsaf. Kamar zai fashe da kuka haka ya ji, domin ba ƙaramin tausayi na yake ji ba. Haka muka sauka a Dubai International Airport. Lokacin da ƙyar nake tafiya saboda weakness da kuma yunwa da ke damuna. Burj Khalifa direct muka wuce, inda yayi Hakim ya mana booking. Muna zuwa ya kira Dr. Home Service. Kafin ya zo ne ya min wanka ya canza min kaya. A zaune na sallah, ina idarwa na kwanta a kan sallayar. Sosai aka yi checking ɗina da duk wasu sample da ya kamata. Kafin ya tafi ya bani maganin tsayar da amai da kuma pain relief. Cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan na samu ƙarfin jikina, har ma yaya Hakim ya bani abinci. Sai da ya ga na ci sosai ba tare da na yi yunƙurin amai ba, sannan ya yi wanka ya yi sallah. Yana idarwa ya dawo kan gadon, ko abinci bai nema ba ya fara min sannu. Cike da burgewa na miƙe na ɗauko tray ɗin abinci na ajiye a tsakiyar mu. Da farko ƙin karɓa yayi, sai daga baya ya amince na ciyar da shi sosai. Muka ƙarasa muna kissing ɗin juna. Da yake da dare sosai muka isa, bacci ɓarawo ya sace mu muna maƙale da juna kamar an ce za a raba mu. Da asuba ni ce na fara tashi cike da weakness na ban mamaki. Ga aman da yake taso min. Ciwon kan ya ragu sosai, sai dai abin da ba a rasa ba. Da sauri na sauka daga kan gadon na faɗa toilet. Kakarin amai ne ya tashi yaya Hakim a bacci. Ya biyo ni bayin da saurin gaske, ya riƙe ni cike da tausayawa yake min sannu. A wahalce na gyaɗa kaina ina jin wani different. Alwala muka ya ja mu sallah, sai dai ni a zaune na yi tawa. Muna idarwa muka koma gado, sai dai na kasa komawa bacci. Yawan motsin da nake yi ya hana yaya Hakim komawa nashi baccin. Sai sannu yake min har na fara gajiya na ce mishi, "Love of my life, I'm okay." Ya ce, "Haka ake so." Yana murmushi yana mammatsa min jiki ya ci gaba da cewa, "Baby." Ban amsa ba, sai dai na ɗaga mishi kai sama. Sai ya ci gaba da cewa, "You are the most amazing creator I have ever seen. Na kalla thousands of movies, zillion number of love stories of love queens and princes, but I have never seen something as a beautiful called Sultana. Babu ranar da za ta zo ba tare da tunaninki ya wanzu a cikin zuciyata ba." Na kai da kai sama cikin aminta da maganar shi. Yanda muke ƙaunar junanmu abu ne da ba zai misaltu ba. Ya ci gaba da cewa cikin romantic and sweet voice ɗin shi, "Ina buƙatar ki kamar yadda Sahara ke buƙatar ruwa ya gudana a cikinta. Ina son ki kamar yadda mutane ke buƙatar iska domin su rayu. Kamar yadda shukoki ke neman rana domin su tsiro. Ina son ki tun daga ranar da na fara saka idanuwana a kan fuskarki. Kuma zan ci gaba da ƙaunar ki har lokacin da zan rufe idanuwana har abada." Sosai kalamansa suka yi tasiri a cikin zuciyata. Ƙaunar mijina na ƙara kafa sabon gurbi a cikin raina. A kullum kuma a koda yaushe ina mamaki yadda yake so na kuma yake ƙaunata. Hakan ya sa na miƙe da kyar tare da kallon shi ido cikin ido na ce, "Tun ranar da na fara ganin ka a part ɗin Goggo, ranar da muka dawo zama gida ɗaya, ranar da ka shigo falon Goggo ina zaune, ba falon kaɗai ka shigo ba, ka shiga kai tsaye a cikin zuciyata. A kullum kuma a koda yaushe burina shine na yi tunaninka kowane saƙon, kowace awa, kowace rana, tare da kai kuma a kusa da kai. Ko da kuwa ina ganin ka kullum, bana gajiya da ganin ka." Na sauke ajiyar zuciya sannan na ci gaba da cewa, "I love you to the square of infinity. I love you more than the star at night, more than the marvel in sea. I love you countlessly, unconditionally and endless." Na faɗa ina lumshe idanuwana. Kamar ya taka rawa haka yake ji. Sai kawai ya rungume ni tare da ɗora lips ɗin shi a saman kunne na ya ce, "Rayuwarmu za ta iya ƙarewa a kowane lokaci, amma labarin soyayyarmu zai rayu a doron ƙasa na har abada. Soyayyar da nake miki ba za ta aunu ba. Na fara son ki rana ta farko da na fara sanya idanuwana akan kyakkyawar fuskarki mai albarka. Tun daga wannan beautiful moments ɗin komai ya canza. Ganyayyakin suke ƙara zama shuɗaye. Yanayi da muke ciki yana canza, muke ƙara zama mai sanyi.
Kin kawo min haske a cikin rayuwata, duhun da ke zuciyata. Kin share dukkanin hawaye na zuwa farin ciki. Rayuwata za ta ƙare idan babu ke a cikinta. Numfashina zai tsaya a lokacin da za ki rufe idanuna na har abada. Saboda ke nake rayuwa, kuma saboda ke zan mutu. Hawayen farin ciki ne masu zafin gaske suke zubo min. Na rintsa idanuwana ina miƙa godiya ga Ubangijin talikai da ya bani Yaya Hakim a matsayin miji. A haka wani bacci mai cike da nutsuwa da kuma nishaɗi ya ɗauke mu. Kowanne yana mafarkin ɗan uwansa mai daɗin gaske. Soyayyar mu ta zarce ta Laila da Majnun, sannan ba sa'ar ta Romeo da Juliet ba ce. Haka zalika ta yi ma Beauty and the Beast zarra kamar yadda ta zarta tunanin Titanic. Soyayyar mu ce tambarin masoya wacce ta kafa tarihi a duniyar masoya. Soyayyar Hakim and Sultana soyayya ce ta alƙalami bai taɓa rubuta irinta ba sai a labarin guguwar zamani. Soyayya ce da babu kamar ta Amira da mijinta. Kiran dakta ne ya tashe mu a bacci. Yaya Hakim ne ya dawo jikin shi har rawa yake yi. Bakin shi ya ƙi rufuwa. Hawaye suka fara zubo masa suna nuna zallar farin ciki. Ya rungume ni sosai ya ce, "Baby, we are pregnant." Wasu irin feeling na samu kaina a ciki wanda suka sa ni zubar da hawaye. Sai dai ba hawayen baƙin ciki ba ne kamar yadda na saba zubdawa. Wannan hawayen farin ciki ne. Domin babu komai cikinta sai tsantsar soyayya da kulawa masu narka zuciya da sanya ruhi. Abin da bai yi niyya ba. Ni na zubar da karatu, shi kuma ya watsar da aiki. Sai yawon honeymoon muke. Yanzu haka muna Saudi Arabia, ina zaune a gefen gado, shi kuma yana tsaye suna gaisawa da Daddy. Yanayin fuskar shi ya bayyana mun faɗa Daddy ke yi. Sai na tallafa fuskata ina jin babu daɗi a cikin raina. Ni fa yanzu ko ƙuda bana son ya taɓa mijina kamar yadda shi ma haka. Tsantsar kulawar da kuma soyayyar da yake nuna min ce ta sanya ni ma nake jin haka domin love, care and respect. Da ƙaramin bakin shi ya ce, "A yi haƙuri Daddy, insha Allah gobe za mu dawo." Sai na ga ya saukar da wayar daga kunnen shi immediately yana kallo na. Ni ma kallon shi nake ina jiran ya faɗa min me ya faru. Sai dai ya zauna ya matse ni kam a jikin shi sannan ya ce, "Baby, gobe za mu koma." Na gyaɗa mishi kai sama. Shi kuma ya ci gaba da cewa, "Daddy ne ke faɗa, ya ce kun fara lectures tun last week, ga kuma aiki na. Ya kamata su zama second priority after our family." Murya can ƙasa na ce, "Shikenan, anjima za mu kira mu bashi haƙuri ko?" Da ɗan mamaki ya kalle ya ce, "Ba buƙata." Na ce, "A'a, ya kamata fa, saboda gaskiya mun tafka shirme. In dai kasancewar mu tare kika ɗauka shirme, to ni a wurina ba shirme ba ne. A wurina is the best thing." Ya faɗa yana saka ƙwayar idon shi cikin nawa. Sai da na sauke ajiyar zuciya mai nauyi sannan na ce, "Ba haka nake nufi ba. Nufi na da mun koma gida a can za mu yi honeymoon ɗinmu ai. Mu biyu ne kawai a gidan." Bai ce komai ba, hasali ma miƙewa ya jawo kayanmu ya fara shiryawa. Da kallon mamaki na bi shi. Ni yanzu me laifina da ya ɗauki fushi? Bai taɓa haka ba, shi yasa nake ganin abun bambara kai, kuma shi yasa lamarin ke damun zuciyata. Ina cikin wannan tunanin na ga ya canza kaya zuwa wasu black and white English wears wanda suka zauna a jikinsu. Wani irin masifaffen kyau yayi, bai ce komai ba ya fita daga hotel ɗin, lamarin da ya miƙar da ni tsaye kenan babu shiri. Wayata da ke gefe na ɗauka zan kira numbar shi. Sai zuciyata ta dakatar da ni take ta ce min, shi da zai fita shi ya kamata ya faɗa miki inda zai je. Na sauke wayar zuciyata na lugude. Na miƙe tsaye na fara safa da marwa kamar yadda na kasa zaune na kasa tsaye. Haka shi ma tun da ya fita ba ɗaya hankalin shi da tunanin shi na kaina. Yaya zan ji sanda ya fita bai ce min komai ba? Yaya zan ji sanda na tambaye shi bai bani amsa ba? Yaya zan ji sanda ya shirya ya fita? Ya san ina da kishi mai tsanani, shi yasa hankalin shi ya kasa kwanciya. Ba ko ina ya je ba sai wani mall da muka taɓa zuwa, na ga abaya ina so a lokacin, sai kuɗin hannunsu ba su kai ba. Ya ce za mu dawo mu saya. Ya yi tunanin time ɗin ba zai ishe mu fita goben ba. Shi yasa kawai ya fita domin siya min abaya guda biyar masu shegen kyau da tsadar gaske. Bayan wanda muka siya masu yawa, ni da Ami ya siya mana gold set mai kyan gaske da kuma zobe. Da hanzari yake siyayyar har ya gama ya hau cab ɗin da za ta dawo da shi hotel. Lokacin da na cika na yi fam kamar zan fashe ina cikin abin duniya duk ya ishe ni ya shigo. Sai na kawar da fuskata gefe, kallo ɗaya ya min ya tabbatar bana cikin nutsuwata. Sai ya ajiye paper bag ɗin a gefe, ya hau gadon tare da rungume ni. Na saurin matsar da jikina, idanuwana na ƙanƙanewa. Da ɗan mamaki yake kallo na kafin ya ce, "Baby, I'm sorry." Kamar yadda ya yi min ɗazu. Ni ma ban ce komai ba, hasali ma kwanciya ne tare da juya mishi baya. Ya tsaya yana kallo na na wani lokaci. Wato duk soyayyar da ke tsakanin ma'aurata dole a rinƙa samun misunderstanding time to time. Aure ba don jin daɗi kawai aka yi shi ba. Ibada ce mai wahalar gaske, amma mai sauƙi ga ma'auratan da suka fahimce ta. Sai ya rungume ni a hakan yana ɗora bakin shi a saman kunne na ya ce, "Baby, I'm really sorry.
Ba zan ƙara ba insha Allahu. A hankali na juyo ina fuskantar shi, domin Yaya Hakim a cikin maza Viloniya da ƙyar a sami irin shi, wanda yake da sauƙin kai, cike da ƙauna da kuma respect da dukkan mata suke yi. Sai na haɗe fuskata na ce, "You are the best. I will continue to cherish the day you become mine. I love you so much, baby." Na faɗa ina haɗa lips ɗin mu wuri ɗaya, wanda hakan ya sa muka ɗauki tsawon lokaci muna kissing ɗin juna kamar ba za mu daina ba. Daga nan muka buɗe shafin soyayya na rayuwa mai daɗi. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade